Za ka yi nasara ba. Crypto money bai son cuta, kuma ba za ka kai cuta, ka kai ƙarya wai don ka burge mutane, kada ka yi wannan. Wannan sirri uku ne na gaya muku na cewa yadda za ka samu crypto money kuma yadda za ka ci amfanin crypto money ba tare da ka shiga cikin hanya ta haramu ba. Shin ka san yadda ake sayan crypto money? Shin ka san yadda ake sayar da crypto money? To wannan bidiyon idan ka gamu da shi, to ka yi babban nasara, domin abu ne mai kyau ka gamu da wannan bidiyo. Na farko, idan baka san yadda ake sayan crypto money ba ko da ake saida shi ya koma kuɗi na ƙasar ka, to wannan bidiyo naka ne, kuma ka tsaya ka kalle shi tun daga farko har ƙarshe. Ba tare da ɓata lokaci ba, bayanan da zan yi shine, na farko shine zan fayyace muku menene crypto money, sannan ta ake samun crypto money. Na farko dai, crypto money kuɗaɗe ne wanda ba irin na hannu ba, wanda za ka tai shago da su ka sai abubuwa da yawa, ka yi cefane da su abubuwa duka. To ba haka ba ne ba. Shi crypto money ya shafi kama kuɗaɗe ne wanda kamar irin shashaf, kamar irin kuɗin kira da sauransu wannan wala duka su ne wannan. To yanzu yanda ake a same shi, ya ake yi? To na farko dai, idan ka san ma'anar crypto money, to shine sai ka fara neman yadda za ka same shi. Idan ka san ma'anar crypto money da farko. Tun farko ya kamata ka san me ma'anar crypto money. Crypto money na gaya muku cewa kuɗaɗe ne wanda ba kama liquid ba ne ba, kama wanda baka gani a hannu ne shi yasa. Kuɗi ne wanda kake gani a cikin waya, wato shifurka ne, lambobi ne kawai da ka san harkokin irin kuɗi shashshaf haka da sauransu nan. To ma'anar crypto money kenan. Yanda ake sayan crypto money, yanda ake samun crypto money shine akwai harkoki da dama wanda misali a ce mu 'yan Niger da 'yan Najeriya da 'yan Togo da 'yan Benin da 'yan Mali da sauransu duka, matasanmu da 'yan Cote d'Ivoire sauransu duka. Wanda suke ƙoƙarin son su samu crypto money, yanda za su shine kasuwanci ne za ka yi na harkar crypto money. Wato kasuwancin crypto money yana da sauƙin koyo kuma yana sauƙin iyawa ba tare da ɓata lokaci ba. Idan kuma kana son cikakken bayani kan harkar crypto money, to zan karanta maka numero kina wanda za ka tuntuɓe ni idan in gaya maka dalla dalla menene crypto money, yadda za ka yi kuma samu crypto money. Crypto money, lamba ta Nixon tiya ta farko shine 96 33 50 93, wato 96 33 50 93, wato lamba ta kenan. Duk wanda yake da muradi cewa yana so shiga harkar crypto money, ƙofa ta buɗe take don in ƙoƙarin koya masa iya sanin da na iya, insha Allah. Sannan kuma ba tare ɓata lokaci ba, yanda za ka samu crypto money shine, misali yanzu idan kana Niger, sai ka samu wasu platform exchange da dama kamar Easy Change, kamar Binance, kamar OKX. To sai ka samu, dole ana buƙatar compte, ka creation compte ɗinka. Idan kai creation compte ɗinka na Easy Change ko Binance da sauransu, on prend un exemple comme Binance. A ce ina da compte Binance, verification na carte kina duka na buɗe shi, na kare komi da komi. Yanzu me ya rage mani? Abun da ya rage min shine in san yadda zan sayi crypto money kuma in san yadda zan saida shi. To ma'ana nan na hanya ta farko kenan ta samun crypto money. Hanya farko ta samun crypto money ita ce wadda za ka sa jarinka. Misali, yadda za ka gane cewa jarinka, yanzu za ka shiga cikin kasuwar crypto money, ka kalli farashin crypto money a yanzu da jiya da yau, kuma ka saurare shi zuwa gobe ko anjima. Shin a gana farashin shi zai yi? To a lokacin da kaga farashin shi ya sauka, kai kuma a lokacin nan za ka zuba sefaka ka siyo shi ka ajiye. Lokacin da ya hauhawa, kai kuma a lokacin da sai ka ƙoƙarin ka saida shi, sai ka lissafi gani nawa ka yi ci riba, sai ka yi da uwar, sai ka samu ka ga riba kuma hallo. Sannan kuma na gaba, wannan na farko ne wanda za ka samu kuɗi cikin crypto money, za ka samu crypto money. Na biyu kuma akwai trading. Trading shine duk guda ne dai, saye da sayarwa. Amma ni mun ɗauke shi a matsayin kasuwanci na halal. Shi ma trading halal ne, akwai halal akwai haram. Wato duk ƙasar da take cikin musulunci ba ta cikin ƙasar da ake ba riba. Wadda za a ba riba da ta zamana cewa za a zuba jari a yi amfani jarin ku ne don ku samu riba. To ƙasashen Nijar ba ta ciki, da Mali, Najeriya da sauransu dai. Ƙasashen nan duka ba su cikin wannan tsarin na samun riba. To na farko kenan. Na biyu da za ka sa, na uku, na biyu shine trading. Shi ma trading, idan kana so ka san me ma'anar trading kuma yadda za ka yi trading ka samu kuɗi a cikin trading, to na riga na faɗi lamba na a baya. Ya kamata shine ce ka tsaya ka saurari bidiyo tun na farko.
Kada ka rasa wani kalma ɗaya daga cikin wannan bidiyo nawa. Na gode sosai. Na uku kuma yadda za ka samu crypto money shine ka ringa sai da mutane. Kana da compte Binance misali, sai ka yi shafin ka na Facebook ko kuma shafin ka na TikTok, ka ce kai kana sai da dollar ko BTC da sauransu crypto, ka gane. To sai zama cewa ni ina so misali sai in kire kan ce maka, aboki, na ga shafin ka kana sai da dollar. To ina son dollar, ya ne za mu yi da kai? Sai ka ce to kai dollar kana sai da shi a farashi kaza. Wato cikin farashin da ka faɗa musu mutane, to a cikin farashin nan ne za ka sa ribar ka, za ka samu uwa, za ka sa ribar ka wadda za ka amfani da ita ta zama ka halalkinka ba tare da ka ci haram ba. Wannan kasuwanci ne na uku cikin crypto money. Sannan kuma abu na gaba, ka saka gaskiya. Shi crypto money gaskiya babu wajen cuta. Idan ka ce za ka cuta, to ba za ka yi nasara ba. Crypto money bai son cuta, kuma ba za ka kai cuta, ka kai ƙarya wai don ka burge mutane, kada ka yi wannan. Wannan sirri uku ne na gaya muku na cewa yadda za ka samu crypto money kuma yadda za ka ci amfanin crypto money ba tare da ka shiga cikin hanya ta haramu ba. Don haka 'yan uwa, 'yar uwa, don Allah idan wannan bidiyo ya burge ka, ka danna mana a comment section kamar commentaire, kai mini lamba ɗaya, ko kuma in akwai abin buƙata gare ka, ka mana commentaire. Sannan kuma wannan bidiyo kuma hallo naka ne, ɗan Nijar, ɗan Najeriya, duk mutum da ke jin Hausa nashi ne wannan bidiyo, ka yi ƙoƙari ka yaɗa shi. Don haka mu 'yan Nijar ya kamata mu ƙoƙari mu bi zamani. Zamani yana shigowa, bai kamata a ce muna cikin zamanin da ya kamata mu yi ba, a ce ba mu yi shi ba. Don haka na gode sosai. Wannan sirri uku ne wanda za ka samu crypto money na faɗi. Idan ka yi amfani da su, to ba za ka taɓa yin nadama ba. Sirri uku na samun crypto money, idan ka yi su wannan abokina, ba za ka taɓa nadama ba. Ka yi ƙoƙari ka yi su dalla dalla ta yadda za ka fahimci mene crypto money. Na gaya maka cewa na farko dai ka san meye ma'anar crypto money. Ka san meye ma'anar dai crypto money. Idan ka san crypto money, sannan kuma ka yi tambaya, ya ne za ka samu crypto money? Ya ne za ka sayar da crypto money? Ya ne za ka yi kasuwanci business da kuɗinka na aka samu kai riba? To wannan shine wannan maganar cita ta cikin bidiyo. Don kenan in akwai wasu magana, wasu gyara ko kuma abubuwan da kuke buƙata. Sannan kuma ba tare ɓata lokaci ba muna buɗe account Binance. Wanda yake ƙoƙarin buɗe account Binance da Exchange ya kasa buɗewa, to yi mana magana ta WhatsApp, mu kuma insha Allah za mu ƙoƙarin tuntuɓar sa kuma mu gaya masa. Amma fa a wannan lokacin promotion muke nan dai. Muna amsa 3500, amma yanzu muna amsa 1800, 1800 francs CFA. Don kenan idan ka tashi ba mu kama idan ba shi da kake ba, kada ma ka yi ƙoƙarin tuntuɓar mu, saboda ba mu karɓar mutanen da ba su da niyya, ba mu karɓar mutanen da suke da wasa da lokaci, ba kuma ba amfani da mutanen da ke yawan ƙarya da wanda ba gaskiya ba. Don haka ina muku godiya, kuma kada ku manta ku yi abonné, ku yi partage cikin bidiyo, ku like, sannan kuma ku yi magana abin da ba ku gane ba a cikin wannan bidiyo. Waza salam. Merci beaucoup.